Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To da fatan mun waye gari na Litinin lafiya. To insha Allah ga kuma wani sirri da muka zo muku da shi, fahamul Qur'anil Karim wal ilmi. Wato wannan sirri ne na fahimtar Alqur'ani da karatun littattafai da kuma abin da ya shafi karatun boko. Insha Allah wannan sirri ne mujarrabi dan kanmu, dan ƴaƴanmu, dan jikokinmu da sauran ɗaliban da suke gabanmu. Insha Allah yadda ake yin wannan sirri gashi nan: taktubu ya sharabu kulli yawmin marratan wahidatan. Wato ana rubuta wannan sirri kamar yadda kuka gan shi, kullum za a shaye sau ɗaya ila sab'ata ayyamin, zuwa kwana 7. Abin da ake rubutawa gashi nan: Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, khalaqal insana, allamahul bayan, ash-shamsu wal qamaru bi husban, wan najmu wash-shajaru yasjudan, la tuharrik bi lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'na fattabi qur'ana, thumma inna alaina bayana, bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Fa shine sai fa'ili ɗin nan, to shine ake rubuta. Idan an rubuta shi, ana rubuta shi kafa ɗaya, sai a zo a rubuta wannan hatimin kafa ɗaya. To idan aka samu ruwa aka wanke, sai a samu ƙasar kofatan doki inda ya taka koye wannan. To insha Allah sai a ɗan iba, sai a zuba, sai a dinga ba ma yaro kwana ɗaiɗai, kwana ɗaiɗai, kwana kullum yana sha sau ɗaiɗai, kuma ba lallai sai ya shanye shanyewa ɗaya ba. To idan ya gama wannan, in ya sha yau, gobe ya bashi, jibi a baya, har tsawon sati ɗaya. To bi iznillahi ta'ala yaro komai yadda kwakwalwar shi ta danne, ya zama na bai da ganewa, bai da fahimta, duk rashin fahimtar yaro, in Allah yadda in dai ana mishi wannan, aka yi mishi tsawon kwana 7, duk yadda kwakwalwar shi ta kwanta, ba ma maganar yaro ba, ko babba ne yake wannan rubutu, insha Allah yake sha, Allah zai fahimtar da shi, zai buɗe mishi kwakwalwar shi, zai washe mishi kwakwalwar shi, kuma zai bayi cikakken ilimi mai yawa kuma mai amfani, ilimin boko da na littattafai, sanin hadisai da fikihu da sira da sauran fannukan ilimi. Sannan kuma sirri ne na samun alƙur'ani, hadda alƙur'ani, wato duk abin da aka faɗa ma yaro insha Allah sai ya haddace. Wannan sirri sirri ne mai kyau mujarrabi akan fahimtar karatu insha Allah. Dan neman ƙarin bayani ana yi kira a 08130010609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Kuma wanda yake so yaron shi ya gaje shi akan fannin ilimi, to insha Allah kuma Allah ya tsare shi daga sharrika na zamani. To idan an haifi yaro tun yana ƙarami, za a rubuta wannan hatimi kafa ɗaya da wannan ayoyi kafa ɗaya ɗaya a jikin madubi insha Allah, sai a wanke, sai a haɗa da zamzam. In aka haɗa da zamzam sai a dafa. Idan aka dafa insha Allah sai a bashi har ya shanye. To in Allah da yaron zai tashi ba cututtuka a jikin shi, kuma zai tashi mai matuƙar fahimta, kuma zai tashi abin soyuwa a idon mutane. Haka kuma idan mace ce ma take da ciki kake so, insha Allah sai a zuba, sai a rubuta wannan rubutu kamar yadda kuka gan shi. Ana so yaro ya zo abin soyuwa a idon mutane, kuma uwar ta haihu lafiya, kuma sannan a yaron ya da za a haifa, ko mace ko namiji, ya kasance mai matuƙar fahimta kuma mai daraja, mai samun farin jini a idon jama'a. To insha Allah za a rubuta wannan hatimi, wannan ayoyi kafa 7, hatimin kafa 7 insha Allah. A ƙasa za a sa wa akhrajatil asqalaha min baqaliha wa qisaiha wa fumiha wa adsiha wa basaliha. Za a rubuta. Idan aka rubuta wannan insha Allah za a je a samo ganyen tawatsa guda 11 insha Allah, sai a daka. Idan aka daka sai a zuba, sai a ba matar da take da wannan juna biyun. To bi iznillahi ta'ala ko da haihuwa na mata gardama, ana mata CS, insha Allah lafiya za ta haihu cikin yardar Allah insha Allah. Mai magana dan ƙaramin almajirin ku Alrama, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.